Kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na wakilanmu wanda ni Salaha Ibrahim Musa zan gabatar. A wannan shirin za mu leƙa yankuna daban-daban domin ganin fuskokin wakilanmu a wurare kamar yadda aka saba. Ba sai na ja ku da nisa ba, bari mu fara da Jamila Yahaya Masaya daga Potiskum. Idan kin shirya, bismillah.
Duka-duka ƙarshen rahotannin kenan. Jamila Yahaya Masai, Almizan TV, Potiskum, jihar Yobe a Najeriya.
Jamila Masaya kenan, ai wallahi da ni kike, a ce kin zo gari har Kaduna amma baki iya zuwa inda nake ba, kuma na ji labarin kin je gurin Fatima Muhammad Ahmad. To idan muka haɗu ko darakta ba zai iya raba mu ba, kin ci bashi. Yanzu kuma bari mu je Daura tushen Hausa tare da Musa El Musa. Malam, idan ka shirya, bismillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Musa El Musa, Almizan TV daga Daura ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya.
To Malam Musa, ba sai na ce komai ba, kai ma ka san abin da kai. Kwana biyu mun ji ka shiru, baka aiko mana da rahotanninka. Ko meye dalilin ka? To muna dai sauraron ka. Muna so a ci gaba da turo mana rahotanni kamar yadda aka saba. Bari mu sake komawa Potiskum domin ganin wannan ɗan saurayi Yusuf Wali.
Yusuf Wali, Almizan TV daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
Mun gode sosai Yusuf Wali da wannan bayani naka, amma sai dai naka kamar ran naka a ɓace yake, ba mu sani ba ko sahibar taka ce ta ɓata maka rai. To ka sha kuruminka, da kai za a yi, za mu tsaya ma jirgin tsi, insha Allah sai mun ga wannan lamari ya tabbata. Yanzu kuma sai mu je garin Gabas Bajoga kenan, ga Muhammad Adam. Idan ka shirya, bismillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam, Almizan TV daga Bajoga, jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Godiya mai yawa ɗan Fulani, da fatan kuna lafiya. Kwana biyu shiru, ka daina aiko mana da rahotanni kamar yadda aka saba. Ko me yasa? Muna dai jiran ka domin ci gaba da kawo mana rahotanni. Da wannan shirin wakilanmu na wannan lokaci ya zo ƙarshe, da fatan masu kallo kun ga fuskokin wakilanmu waɗanda ba ku saba ganin su ba. Ni Salaha Ibrahim Musa da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu domin ganin wakilanmu. Bisalam.